Shin kun san cewa Satoshi Nakamoto shine wanda ya ƙirƙiri Bitcoin kuma har yau ya ƙi ya bayyana kansa? A ranar 31 ga watan Oktoba ne shekarar 2008, inda wani mutum mai suna Satoshi Nakamoto ya fitar da wata takarda mai ɗauke da Bitcoin white paper, wanda a cikin white paper nan ya bayyana cewa Bitcoin zai zama kuɗin intanet wanda baya buƙatan bankuna ko kuma wasu hukumomi. A cikin shekarar 2009, Satoshi Nakamoto ya fara ƙirƙirar Bitcoin. A ranar 12 ga watan Januwari 2009, Satoshi Nakamoto ya tura wa Hal Finney Bitcoin guda 10, inda wannan ya zama shine farkon transaction na Bitcoin. Amma fa har zuwa wannan lokacin da muke ciki ba a san wane ne Satoshi Nakamoto ba, wanda wasu har sun fara zargin Hal Finney ko shine Satoshi Nakamoto. Wasu kuma suna tunanin Hal Finney ya san wane ne Satoshi Nakamoto. Bayan shekara ɗaya da ƙirƙirar Bitcoin, aka fara ganin Satoshi Nakamoto ya fara ja da baya wajen bayyana ko kuma magana akan Bitcoin. A cikin watan April 2011, Satoshi Nakamoto ya yi rubutunsa na ƙarshe akan Bitcoin, inda ya ce shi yanzu ya koma da baya, ya bawa ƙwararru Bitcoin. Satoshi Nakamoto ya mallaki Bitcoin guda miliyan 1 a cikin wallet ɗinsa, inda har yau ba taɓa wannan wallet ɗin ba. Tun bayan wannan rubutun da Satoshi Nakamoto ya yi, ba a ƙara jin ɗuriyansa ba, kuma ba a ji wani wanda ya ce ga inda Satoshi Nakamoto yake ba, ko kuma wani abu makamancin haka. Inda wallet ɗinsa da Bitcoin ɗinsa yake ciki ba a ƙara taɓa shi ba, ba a motsa shi ba, har yanzu yana nan a yanda yake. Akwai mutanen da suna tunanin Satoshi Nakamoto ba zai dawo ba. Wasu ma suna cewa ko Satoshi Nakamoto ya mutu, tunda har yanzu ya kasa taɓa wallet ɗinsa na Bitcoin. Ko menene ra'ayoyinku akan Satoshi Nakamoto? Haɗu a comment section.